Akwai saɓani tsakanin malamanmu, Allah ta'ala ya ji kansu ya yi musu rahama. A musamman Sheikh Nasiruddin Albani, fitaccen malamin hadisi na duniya, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, yana da ra'ayin cewa idan aka idar da sallar isha'i to nan take za a yi tarawihi, ba za a koma gida a ce a fito ƙarfe 12 ba. Yana da wannan ra'ayin cewa wai a dawo da daddare wannan bid'a ne, wannan tahajjudi waye da waye, yana cewa sannan yana cewa ba za a yi sama da raka'a 11 ba. To waɗannan ra'ayyuka nasa guda biyu duka kuskure ne. Za a iya yin sallar nan bayan sallar isha, kuna idar da sallar isha ku tashi ku yi sallar ku, daga nan ku tafi. Za kuma ku iya yin lokaci ku dawo 12 dare ko 12:30 ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2. Za a iya yin sallar nan a farkon dare, za a iya yin sallar nan a tsakiyar dare, za a iya yin sallar nan a ƙarshen dare, shi ma duka babu laifi. Babu wani dalili da yake nuna cewa wato bid'a ne a je a dawo. Wannan magana ta babban malaminmu a Sheikh Nasiruddin Albani ba daidai ba ne, kuskure ne, kuma dukkanin malamanmu sun saba masa. Dukkanin malamanmu su Sheikh Ibn Baz, su Sheikh Ibn Salih Al-Utsaimin, su Sheikh Salih Al-Fauzan da sauran manya-manyan malamanmu duka sun saba wa wato wannan fatawa. Malamai na da da na yanzu sun saba wannan fatawa ta Albani. Da haka Allah ta'ala ya datar da mu a cikin waɗannan darare masu albarka. Allah ta'ala ya haɗa mu da Lailatul Qadari. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cikin bayinsa da zai yanta a cikin waɗannan darare daga azabarsa. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai yarda da su. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai karɓi ibadunsu. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai amshi addu'o'insu. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai yi wa afuwa. Allah ya sa mu cikin waɗanda Allah zai gafarta wa zunubansu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.